Bayan ku annabin Allah wani bai yi wa Rabbu suna ba, bayan ku annabin Allah wani bai iya ba shi girma ba, bayan ku annabin Allah wani bai bautarsa daidai ba, bayan ku annabin Allah wani bai daidaita bayi ba, bayan ku annabin Allah wani bai yi sufa da suna ba, bayan ku annabin Allah wani bai taɓa ba da gata ba, bayan ku annabin Allah kowa bai zo da komai ba, bayan ku annabin Allah kowa bai riski farko ba, bayan ku annabin Allah wani bai taɓa canza komai ba, bai san Allah da bayi ba, bai sauya duhu da haske ba, bai kai ƙudira da nisa ba, ba amar wahayi haƙiƙi ba, bai keta sama'u ya je ba, bai san haƙƙul yaƙini ba, bai sauke wata da rana ba, wani bai taɓa raya komai ba, ba a bashi isa gaba ɗaya ba, kuma bai zo tun a farko ba, bai iya ɗaukar tajallai ba, bai iya maganta komai ba, bai ɗau nauyin halittu ba, bai zama rahama ga bayi ba, bai san ƙarshe da farko ba, ba a yi akawani dan shi ba, wani bai zance da kura ba, kuma bai magana da gawa ba, bai wa dutse kwatance ba, wani ɗa bai aiki jaki ba, bai sa Jibrilu jewa ba, ba zai iya irga haske ba, bai san adadin ruwa kab ba, bai sa iska kaɗawa ba, kuma bai yi ruwa da rani ba, haka bai kyauta da ƙamshi ba. Wannan matsayin na annabi ne ba su tara isa da kowa ba. Dukan matsayi na annabi ne ba su tara isa da kowa ba. Da ɗabani ta gomashin kudira na ganin girmansa sarkina, daga arshul haƙƙi na yi ta zuba ko ba komai a bakina. Ya Allah kai ta min kashafi dan alfarmar masoyina, yau ma dai ambatansa nake ƙaunarsa nake farin duba. Allah sirrin salatin nan da kake masa sanda ba kuwa, adadin bautar da annabi ke maka babu zama bare tsayawa, da motsin zuciyarsa cikin zatin ka mamallakin kuwa, ka daɗai masa sauyawan tafiyarsa cikin hasken kana tuba. Allah bawanka ne Hafiz mai sabo mai yawan rauni, in sai mutumin ƙwarai ne zai roƙe ka ina da ruɗani, waye Allahn mutanen banzan in ba kai ba rabbani, wai yau hasken ka zan yabo ba dan na gane komai ba. Sirrin qutubul azimi da shi zan kama kafa a ya kafi, da gunjin nan na gaufi a uzuma na cikin li'ilafi, da tasirin rijalul gaibi kakaf a ciran dukan khaufi, aka yi ni cikin gidan halarar na faɗi ban ɓoye komai ba. Keɓantaccen buwayayyen nan zan wayabo abin nema, mai tasiri da tasirin Allah maƙurar cikar girma, shakundun mai muƙamin kankat mai yi wa kaunu alfarma. Allah sarki ma'aiki bawa ban taɓa canza komai ba, sai dai wallahi tallahi ba bawa ne na bauta ba, shi bawa ne na soyayya a saman bauta abin duba. A halatta jininmu don Allah yau ba zan kwan a ɓuya ba, ko masu kisan suna hauka ba za su kashe matacce ba. Ra'ufu rahimu annabi ne a kira shi azizu ba komai, al'awwal muntahal qadari a idansa ilahu yayi komai, iko da nufi suna hannunsa matinu matattarar komai, da ba shi ba halitta duka ban bar yanayi da haske ba. Matsayin da muke faɗi ta waya ne kan ƙadarinsa sha nema, ba wanda ya san irin isuwarsa uban daraja uban girma, Soyayya ce ta samu muke magana wallahi ba dama, sai dai tuba muke Allah ya fi mana rabbu mun tuba. Sunaye har sufofin Allah kan ba su kai shi girma ba, haka ne dukkan wani Allah bai san Mahamudu cif ba. Ya ɗau sirrin tajallin zati ba wai sai abuya ba, masanunu matattarar iko nan ma ban ware komai ba. Shi ya fi kowa sanin Allah dukan ɓuyansa ya risko, ya san shi ta babu har da akwai kowane haskensa ya ɗauko. Ganin zati ganin ruhi da hasake ɗaha ya tako, dukkan nau'in tajallin Allah bai hujbai a komai ba. Kaso shi fiye da kan kafarilla ne kuma wajibin kowa. Mahamudu majinginar ƙudirar Allahu matattarar baiwa, mai san Allah ya so shukurum Allahu da kansa ya yi tsawa. Bin Allah na cikin bin annabi kai jama'a mu je duba. Annabin Allah masoyin Allah zaɓaɓɓen sayar dajji, kuma khairul khalqi ne wannan matsayi ne na sawan zajji. Azimul qadri annabi ne dukkan wata martaba ya je, ai maratubu ɗin ƙasansa suke billahi arshi babu ba. Magana kan ɗaukakar bigiransa gurin Allah fata girma, yanzu kaji yana faɗin abdi ta cika da isa da alfarma, kai ka ce ban da shi bai da bawa ko kuma babu komai ma. Haka ne mana dan huwal abdu haqqan bai yi kini da kowa ba. Aula min anfasil kulli har abada ba a bashi tsara ba. In ka bi shi kace ina bin Allah to baka canza komai ba. Baiwar Allah ga bayi ni ba zan ki faɗa da ƙarfi ba. Ya take dukan wani in Allah shine sama ban yi wargi ba. Ba imani da Allah sai ka yarda da shi cikin komai. Bai'ar Allah tana hannunsa gaba ɗaya ba ka jin komai. Shugaban dukkan halitta ne tare kowa cikin komai. Haɗe farko da ƙarshe ya fi gaba ɗaya ba tsirari ba. Wani girman in ilahu ya bashi yana rikitar da kowa ma, da garinsa da rayuwarsa yake rantsewa dausayin girma. Koko ya yi rantsuwar a gare shi tajallu zati ba dama, yana kunyar kiran sunansa mujarrad jallamun tuba. Ya hana a kirayi sunan annabi zalla ‘yan uwa kunji, a dai ce ya Rasulallah da irin haka ya faɗa mun ji. Daga murya ma saman sautinsa akwai matsala idan an ji. Ƙur'ani ya yi tafsilin wannan bai ɓoye komai ba. Idan ya kira mutum Allah ke amsawa cikin sauri, idan aka mar salati shi ke ninkawa akan tsari. Allah ya karrama shi da yin Isra'i sayyidul khairi, shi shi ɗaya tak ya je mi'raji ba su jera da kowa ba. Shi ne aka tsaga ƙirjinsa har sau huɗu shugaban kowa, ya tsaga wata ya sauke shi kas matsayin da ya shallake baiwa. Baya sabo bare kuskure murfin kudira gwanin tsaiwa, an gafartawa bayansa da gabansa ubangidan tuba. An ba shi jawami'ul kalimi da mafatihu jauhari fardi, shi ke da khaza'inul ardi maulana murshidi nadi. In ka ji mamallakin nasara to shi ne ƙa'idi hadi, dan shi Allah ya girmama karnin da ya zo ba fa komai ba. Limamin annabawa ne a Ƙudus girma gaban girma, ya ja malakai zuwa Allah a saman sama shi ake nema. Mai kallon baya tamkar gaban mumiddul ƙauni an sauma, ka gan shi cikin mafarki shine bai taɓa daina haske ba. Masanin dukkan abin da ya ɓuya idan ya so ya zan fili, gwani mai khatimin annabta sha daraja a can koli. Matsayinsa na fil azal ma ya sa kaunu shiga cikin hali, balle a matsa cikin abdiya banga jikin da zai sha ba. Shahidan wa mubashiran wa nadhiran annabi garkuwar kowa, haka shine da'iyan ilallahi a nan kudira take jiwa. Surajan ne muniran nurun lahi madogarar baiwa, an ba shi shafa'atul uzma turka shi abin nufin tuba.
Duk wanda ya bai wa aljanna ta bayu a nan gurin sarki, ko da kuwa kai ka zan Iblis sai ka shiga ba batun aiki. Kai ya kulle a nan ƙirji ya razana malikal mulki. Wani aikin sai shafi'ul wara ba a bashi sa'a a komai ba. Farkon tashi a ranar kiyama ba riƙili maulana, nutsuwar duka annabawan Allah sai Muhammadu gatana. Shi ne farkon shiga aljanna ya sanya sufa cikin suna, huwa awwalu shafi'in wa mushaffa'ini ban ƙara komai ba. Damansa akwai wasila, hagunsa fadila ya haɗe girma. Kujerar nan guda ɗaya ce ta muƙamul izzi an sauma. Ga tutar godiyar Allah ta luwa ulhamdi ba dama, shine mai kautsara a kiyama sha kundin farin duba. Al'awwalu kwarjinin Allah mai zarce dukan iyakoki, mai canza shiri ya da nufi kai ga sarki gaban sarki, mai mai da wuta ta zama aljanna cikin sauƙi a sha tafki, mai sa rahama ta share azaba annabi ne gwanin rabba. Manzan Allah da kai muka san da akwai Allah yana gata, manzan Allah da kai muka zan bayin Allah muke bauta, manzan Allah ka yarda mu so ka kaɗai shi ne buƙata ta, in kai wannan muradi ya cika ko ba a canza komai ba. Na yarda da kai irin yardar tauhidi mai gidan bayi, na bi ka irin biyayyar Allah sidi da kai nake koyi. Na miƙa wuya gaba ɗaya yadda kake so ka riga ka yi, yi ma shirka da ɗai abadan ba zai zama tsautsayi na ba, yi ma shirka ku har abada ba zai zama tsautsayi na ba, yi ma shirka ku har abada ba zai zama tsautsayi na ba, ya Rasulallah.